To jama'a, assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa cikin tashar masoya. Yau labarin da muka zo muku da shi shine labarin wasu masoya ne guda biyu, wato mata da miji. Sannan a ƙarshen wannan labarin da Allah muna so ku bambance mana tsakanin matar da mijin wane ne fi razana wani, dan labarin na razana ne sosai. Da haka ku tsaya, za mu ɗagu zama cikin shirin gadan-gadan yanzun nan. Ku tsaya ku ji daga farko har ƙarshe. To bismillah. Wata mata ce tana son ta gwada mijinta. Taga in har suka rabu, taga in har suka rabu yaya zai yi. Sai ta ɗauki takarda ta yi rubutu kamar haka. Mijina, gaskiya ba na son ka, yanzu ji nake na tsane ka, ba na buƙatar kallon fuskarka, gara na kalli fuskan gwaggon biri da na kalli fuskanka. Ba na burin jin muryarka, gara na saurari waƙar Shata da na ji muryarka. Don haka na yi tafiya ta, ka auro wata. Sai ta ajiye a kan kujeran da yake falon, sannan ta koma bayan kujerar ta ɓuya. Mijinta yana zuwa ya samu ba kowa a falon, yana ƙoƙarin zai kira ta, sai ya ga takarda akan kujera. Sai ya ɗauka ya karanta. Nan take fashe da dariya, sannan ya ɗauko wayansa ya sa a kunnensa ya fara cewa, "Hello masoyiyata, abin da muka daɗe muna addu'ar shi yau ya zo. Yanzu na dawo daga wajen aiki na samu wannan lalatacciyar matan nawa ta bar gidana. Kin ga sati mai zuwa kawai sai a ɗaura mana aure." Sai ya fashe da dariya ya ƙara da, "Yauwa, ki jira ni yanzu ina zuwa, za mu tafi hotel mu ci abinci." Bayan ya gama maganganunsa sai ya juya bayan takardar ya yi rubutu, sannan ya buɗe durowa ya canza riga ya fita yana waƙa. Haka ya fita yana waƙarsa, fuskansa cike da annuri. Fitarsa ke da wuya matar ta fito tana ta kuka, ta ɗauki takardar nan don ganin mai ya rubuta. Sai ta ga ya rubuta, "Ki daina ɓoye-ɓoye, ki fito don na riga na ganki a bayan kujera. Ki dafa min ruwan ti, yunwa nake ji. Na je in sayo biredi." To wai dan Allah, a cikinsu tsakanin matar da kuma mijin wane ne ya fi razana wani? Masoya, muna so ku rubuta mana a cikin comment. Don haka sannan kuma wanda bai danna mana like ba ya danna mana, da kuma danna mana subscribe da alamar ƙararrawa, sannan kuma ku jira mu shirinmu na gaba don zai fi wannan daɗi.